Wasa! Wasa! Na ji an ce kana nema na gani. Wane ne kai kuma wani dalili ne kaka ƙofar gidana?
Sunana Sirajo Ƙani Mutuwa.
Malam Sirajo kenan. Ba sanin sunanka shine abin da nake matuƙar so in ji ba yanzu, illa ina so in ji wani dalili ne kaka ƙofar gidana.
Alkhairi ya kawo ni a wurinka, ba sharri ba. Da a ce ka iya lissafi, da na baka wani aiki. Ka lissafa rayuwanka daga lokacin da ka shiga aikin ɗan sanda har izuwa yau. Nawa ka samu? Wane irin abinci kake ci? Wace irin makaranta ɗanka yake yi?
Sanin lissafin maƙaryata irin ku ba abu ne wanda ya kamata a ce dole sai ya zo daidai ba. Illa kawai ina mai ba ku shawara akan ku zama mutanen kirki. Daga wannan kuma zan iya ce maka kama kafarka daga yanzu yanzun nan ka bar ƙofar gidana, idan kuma ba haka ba faranka zai ɓaci. Na gaya ma.
In baka aminta ba, zan bata hanyoyi da dama wanda za a tirsasa ka sai ka dawo mana da kayanmu da ka kwaci. Ƙofar gidanka zan bari.
Ƙofar ga kes ɗin nan mutanen nan.
Alright, ajiye shi a can zan zo sai. Okay. Ajiye mu.
Yawa sansa.
Constable.
Yes, sir.
Ka je OC na kiranka.
OC.
Yeah.
Okay. Corporal. Ai booking ɗina, oga yana kira na.
Alright. Je ka ka da.
Yawwa, an da aiki.
Ƙofar.
Ina sauraron ka.
Wajen ki muka zo.
Alright, ina jin ka.
Allah, wani alfarma muke nema a wurinki da ki taimaka mana.
Kinga, Joy, kin san ke mace ce. Da Allah muna so ki je ki samu Inspector Khalil. Ki lallaba mana shi domin mun yi da shi yaƙi.
Ta ina zan lallaɓa shi? Ta ina zan lallaɓa shi?
Kin gane? An wannan wiwin da aka kama yana ta struggle, yana ta bi zai ba da kuɗi masu yawa. Su fa wannan kayan suna da alaƙa da kayan ɗan mai gari. Kuma ya yi alkawari zai ba da kuɗi sosai. Kin ga za ki ɗan samu wani abu, za ki ɗan sa a aljihunki domin kin ga ba a yi allowance ba, ko ba haka ba ne?
To kuma ci mu ci kuma ai ba laifi ba ne ai.
Idan ba ku da irin naku tunani ba, ina nake da right ɗin da zan je in kalli fuskan Inspector Khalil in ce mishi ya sake ya yi dismissing wannan case ɗin? Ina nake da wannan right ɗin? Ai duk abin da ya fi ƙarfin Inspector Khalil ba na tunanin ni zan iya shi, saboda zuciya ba ta fi zuciya ba. Sannan kuma ina so da za ku bani dama gobe ku zo in ɗauke ku in kai ku wani guri ku ga abin da na gano ma idona. Ni na san idan har kuka gani, insha Allah za ku san me nake nufi akan haka.
To, mu je mu gani, amma dai wannan hanyar dai muna kanta.
Kar ka damu, gobe in kun fito office kafin mu fara aiki insha Allah za mu je.
Mu bi alfarma za ki mana.
Bilhaƙi, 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 bilhaƙi,
Wai me yake damun kan daga kwana 2 ɗin nan gabaki ɗaya baka samun bacci?
Wato damuwa ta guda ɗaya ce a kullum, shine ina matuƙar jin tsoron ranar da Allah zai kama ni da laifin rashin sauke hakkin iyalina.
Bai kamata ka dinga zargin kanka akan abin da baka da iko a kansa ba. Kaga duka duka albashin nan naka ba wani albashi bane. Kuma gashi baka samun shi cikin lokaci. Sannan kan a baka shi sai an gama wulaƙanta ka. Ni dai shawarar da zan baka har gobe, ya kamata ka yi ƙoƙari halak ɗinka dai ƙarancinsa. Ni idan ka kama cikin farin ciki nake. Haram kuma duk yadda take, kar ka kuskura ka sa ta a cikin harkar aikinka.
Gaskiya ne. Kuma na ji matuƙar farin ciki da wannan shawara taki, zan kuma ɗauke ta insha Allah a matsayin madubin aiki na, ba zan taɓa ciyar da mu da haram ba. Insha Allah.
Ubangiji Allah ya bada sa'a.
Na gode.
Ya kamata ka kwanta kai bacci.
Insha Allah.
Baiwa Allah, me jefa ki cikin harkar shaye-shaye har ta kai ki rasa hankalin ki haka?
Ni kaina na san na tafka babban kuskure a rayuwata. To amma ban shiga wannan harkar shaye-shayen ba. Sai ta sanadiyar wata mata. Amma yanzu na gane kuskure na. Insha Allahu haka ba ta sake faruwa ba.
Ke? Kuma ne?
Kaga waɗannan jami'an tsaron wasu 'yan tambayoyi ne ko muke so za mu maka. Kai ko me jefa ka cikin shaye-shaye haka? Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Allah ya sauke.
Amin.
Likita, jikin maman kuwa?
A da sauƙi jikinta, alhamdulillah. Sai dai tana buƙatar kulawa saboda yanayin jikin nata, naga kamar da damuwa a tattare da ita.
Gaskiya ne, ba zan mamaki hakan ba. Akwai yayan mu da ke sa cikin damuwa saboda yakan yi shaye-shaye. Duk lokacin da ya shaye in dai ya shigo gidan yakan sa cikin damuwa.
Gaskiya shawara da nake so in baka shine ya kamata ku ɗan nisanta da shi ɗin, ko ba haka ba, ka nisanta ta da shi.
Shi kenan likita, in Allah ya sa yin haka.
To yanzu akwai magani da za mu je rubuta maka, kuma so sai ka je ka siya, sai a rinka amfani da shi.
Ok, to shi kenan, na gode.
Baka da kyau, karɓi wannan jashi ko kuma a san abincin ne sai a hankali. Zo mu ci abinci. Kai! A kai! Cika! Ka ga wannan yaran? A ba za ka cika ba? Eh?
Haba yaya, za ka zo ka ɗauki abincin mai hana ƙanwata ka zo ka wasu kattun banza.
A walle wannan yaron idan ka ba za ka cika ba nace? Ba za ka cika ba? Ka ga wannan yaron ba za ka cika ba? Eh? Eh? Wasa nake ba? Ba za ka cika ba?
Gwaggo! Gwaggo, fita gwaggo!
Menene?
Ko ba za ka yanka?
Wane ne? Wane ne yanke?
Ne?
Waye yanke?
Allah ta gwaggo ya kashe Umar! Mugun ce, mugun ka ne, Allah ka kiyaye mu. Wannan sannan gwaggo, sannan wannan masifa da ya kashe mu, ya kashe Umar. Gwaggo, gwaggo sannu. Allah ya kashe Umar kuma ga gwaggo sai abin da Allah ya yi. Rai a hannun Allah, sannu gwaggo. Allah ya kashe mu yau. Wannan rana yau.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Mama, na mama, mama, mama ta ce, mama, mama, mama.
Kaɗan saurari na ci.
Ka ji abin da malam ke gaya maka.
Mun san mahaifiyarka ce. Ka gani ko? Saboda haka dole mu yi abin da shari'a addinin musulunci ta hukunta akan duk wanda ya mutu a yi gaggawa a kashe makwancinsa. Kai ma kuma wata ran dole haka za a ɗauki ka a kai makwancinsa. Janye shi.
Yalla wai, ni yanzu ba fita ta daga gidan nan nake yi ba. Ina tunanin irin yadda mutanen gari za su kalle ni ne, saboda ka san ni ne sanadiyar kashe mahaifiyata.
Bilhaƙi, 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 bilhaƙi.
Kun san dalilin da yasa na ce mu zo nan gurin? Dakta, duk a cikin mutanen nan akwai wanda ya samu sanadiyar taɓuwar hankali ba ta hanyar shaye-shaye ba?
Ranki daɗe. Babu. Duk wanda ke gani a cikin nan shaye-shaye ne ya kawo shi, har su wanda suka fita.
Ba tun yau ba, sanin kanku ne, hukuma ta hana sayar da kayan maye. Haramun ne. Me yasa kayan maye ya ƙi ƙarewa a ƙasar nan? Masu sha ba su taɓa cire kuɗinsu za su siya sun nema sun rasa ba. Ba ta ko'ina suke samun hanya ba, sai ta wurin gurɓatattun ma'aikata waɗanda duk ƙarshen wata sai hukuma ta lale kuɗinsu ta ba su haƙƙinsu. Amma saboda ha'inci da cin amanar ƙasa, sai azzalumai su shigo da abin da zai cutar da al'umman ƙasa, a ba su wani abu ƙanƙani su kaure kai su buɗe hanya a shigo da abin da zai cutar da al'umman ƙasa, ya gurɓata rayuwar matasa. Yanzu ku duba, wa'innan matasa ne, wa'inda muke sa ran a gobe makomar ƙasar nan za ta zama a hannunsu. Amma ku duba inda rayuwarsu take, saboda shan kayan maye. Ina mai umartan ku da ku gaggauta canza tunaninku. In har tunaninmu ya zama mu karɓi cin hanci mu bari a shigo da kayan laifi, ba kwa tunanin nan gaba gidan nan zai ƙara cika da mahaukata wa'inda wanda wa'inda suke yawo akan titi? To ku sani, wannan kakin da muka sa, idan muka yi aiki da shi son zuciyarmu, Allah yana kallon mu. Mutum nawa ne suka haɗa haɗari saboda shaye-shaye? Asibitoci suna cika da yawan haɗarurruka. So da yawa idan aka samu accident, muka yi bincike a kai sai mu samu waɗanda suka yi causing accident ɗin a cikin maye suke. Ya kamata dukkaninmu mu sani, wallahi sai Allah ya tambaye mu akan waɗannan abubuwan da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Tunda muna da hannu, in har muka bari aka shigo da abin da ya ɗaiɗaita a cikin al'umma.
Ka ga mace da kaifin basira ta fi mu hankali da tunani da sanin ya kamata.
Tsaya ofisa, ita ta fi ƙarfin zuciyarta. Ba wai ta fi mu sanin komai ba ne, amma mu muna da son zuciya. Yanzu ji abin da ya faru. To me amfanin haka? Mun sa son zuciya tsakanin da yanzu shi ne halin da muke ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kamata mu masa godiya. Godiya. Mun gode, an saka da alheri.
Al'umman ƙasata, ina so ku sani, a kowane zamani Allah ina turo wa mutane mai taimakonsu a yayin da wata masifa ta afka musu. Mu ma inspector shi ne wanda mu ma Allah ya kawo mana. Masu sata shanun nan sun addabe mu, gashi kuma yanzu ya fara mana maganinsu. Saboda haka jama'a sun ga ya kamata mu karrama ka da mafificiyar kyauta.
Na gode da wannan kyautatawar taku, amma ina so ku sani cewa ni ba an ɗauke ni aikin ɗan sanda ba ne domin a bani kyauta. An ɗauke ni ne domin na kare dukiyoyin mutane da mutuncinsu. Idan ku na karɓi koda kwandala ce, to lallai fa na ci amanar ƙasata bisa alƙawarin da na ɗauka zan yi aikina da gaskiya.
Inspector, wannan idan ka karɓa ba laifi ba ne, Wannan kyauta ce daga mutanen da ka taimakawa. Don Allah ka karɓa domin cikan burin masu ƙaunanka.
Na roƙe ku don Allah ku yafe min, domin kuwa ba zan karɓi wannan kyauta ta ku. Gwamnati tana biya na albashi da ta ɗauke ni aiki. Da a ce za ku duba a wajen nan, akwai mutane da dama da suka fi ni buƙata. Idan ku har kuka taimaka musu, ina jin da hakan ya fi cancanta, ya fi kuma dacewa. Saboda haka na gode sosai da wannan karama ta ku.
Agogo sarkin aiki. Haka shirya?
Ba wai magana ce ta agogo sarkin aiki ba. Illa kawai ko da yaushe ina tunan irin amanar da na ɗauka da alƙawari yayin da na saka wannan kakin. So shi yasa ko da yaushe idan safiya ta yi bani da wani buri da ya wuce a ce na ga na ƙarasa wajen aiki, saboda babu amfanin zamana har lokaci kuma ya ƙure bayan ina da alƙawari aka. Ko kuwa? To amma yanzu dai tsaya, ba wannan ba, ina Jafar ɗin yake?
Yana ce yana bacci. Ka san halin shi da bacci, baya tashi da wuri.
Jafar, Jafar, ai daga nan alama halin ke.
Kenan ni ma baccin ne da ni ba na tashi da wuri.
Haka ne. Ko shakka babu. So amma dai yanzu ni zan yi sauri in tafi saboda kin ga ƙarancin lokaci. Lokaci har ya riga ya ƙure. Zan ce miki sai na dawo. To shikenan, yanzu ni dai zan fita.
To, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Baka ji ba? Magana dai ce dai wadda kullum dai nake yin ta. Dan Allah ina neman ka alfarma a gurinka. Dan Allah fitan nan da za ka yi, duk abin da yake haram, dan Allah dan annabi ka haƙura da shi. Duk abin da yake halalinka, komai karantarsa, to ni ya fiye mun farin ciki. Da ka zo min da abin da yake haram, to ƙara ka zo aljihunka babu ko sisi.
Gaskiya ne, na ji daɗi da wannan magana taki saboda dama kuma kusan hakan shine a cikin zuciyata. Na gode, insha Allah ba za a samu akasin hakan ba. Sai na dawo.
Bilhaki, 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 bilhaki.
Allah bai, Allah ka taimaka, za su kashe ni. Za su kashe ni. Allah ka kashe ni.
Inspector, ka yi babban kuskure a rayuwarka. Ba ta yadda za a yi kura da akuya su zauna a cikin rami ɗaya.